Bismillahirrahmanirrahim. Abu Sufyan, kashi na shida. Na amince a bisa sharaɗin ba za a sanar da ita cewa ni ɗin mijinta ba ne, domin ba na son raini ya shiga tsakaninmu. Dariya dattijon ya yi sosai sannan ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya yi maka albarka samari, kuma ba za a taɓa faɗa mata ba. Sirrin zai ɓoyu har zuwa ranar da ka yi ra'ayin sanar da ita, da fatan hakan ya yi maka." I, ya yi baba, amma don Allah ina roƙon alfarmar da ka sanar min, shin ku ɗin a wani jinsi kuka fito, meye labarin ku, kuma meye sirrin yi wa ɗiyarka aure alhalin tana ɗauke da ƙananan shekaru? Mu ɗin jinsi guda muka fito, wato jinsin bil'adama. Sauran tambayoyinka ka adana su samari, wata rana ni da kankin kaina in sanar da kai amsoshinsu. Shikenan, shikenan baba, duk yadda ka yi daidai ne. Da kyau samari, haƙiƙa kai ɗin na daban ne, mai sauƙin kai da fahimtar lamura ba tare da tsaurara bincike ba. Yanzu taho mu je na tatso maka madarar shanu kafin na duba ƙafafunka sabida na hango rauni a cikinsu. Na gode baba, Allah ya ƙara girma. Amin mijin Maryama. Dattijon ya yi furucin cikin murmushi. Tsuke fuska Abu Sufyan ya yi, wani murmushin ya kuma saki dattijon. Yana zaune saman ɗan dandamalin dutse yana kallon yadda ake tatsan madarar, duk da ba wannan ne karonsa na farko da ake tatsan madarar shanu a gabansa ba, amma hakan bai hana lamarin burge sa ba. Sai da dattijon ya cika wata madaidaiciyar ƙwarya da madarar shanu taf sannan ya miƙa ma Abu Sufyan. Amsa ya yi ya kafa kai bayan ya ambaci sunan Allah ta hanyar basmala. Tas ya shanye ya saki gatsa tare da furta hamdala. Ji ya yi wani sabon kuzari na shigarsa, gajiyar da take jikinsa ya soma barinsa. Baba na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina roƙon Allah taimakon da ka yi min, kai ma Allah ya taimake ka. Amin amin ɗana, yanzu taho mu gani. Ya kamo hannunsa. Komawa saman tabarmar ɗazu suka yi, suka zauna. Tsohon ya kamo ƙafafunsa sannu bisa hankali ya yi ta cire masa ƙayoyin da ya taka tare da zuba masa garin magani a dukkan raunukan da ya ji. Bayan ya kammala sai ya kwanto da kan Abu Sufyan saman cinyarsa yana cewa da shi, "Insha Allah nan da rabin awa dukkan raunukan za su bar yi maka zafi, amma kafin nan ina son sanin sunarka da dalilin zuwarka wannan dajin ta hanya mai mugun hatsari." Sunana Abu Sufyan Ubaidallah Sa'ad Daloli. ‘Yan fashi ne suka tare mu a kan hanyata na zuwa ziyarar yayan mahaifiyata a garin Maraɗi, shine suka nemi kashe ni, ni kuma na tsere na yi ta gudu har Allah ya kawo ni. Sai gashi Allah ya nufe ni da jin baƙon lamari mai tsayawa a rai, wai ni ɗin ne zan yi aure da ƙananun shekaruna wanda ko shekaru 20 ban gama cikawa ba. Ya ɓoye masa ainihin labarinsa sabida har zuwa yanzu bai jin aminta da dattijon ba. Ya dai dake da shi ne bisa huɗubar umminsa, inda ta ce ya kula da dukkan wanda ya taimake sa, sai dai ya yi taka tsantsan da lamarinsa. To Allah ya kuma tsare mu bisa amincinsa. Amin ya rabbi baba. Abu Sufyan, wannan dajin saurayi mai shekarunka yakan iya zama baba ko dab da zama, don haka wannan ba abin damuwa ba ne. Shiru ya ratsa wurin na wasu mintoci. Gyaran murya dattijon ya yi, ya shafi fuskan Abu Sufyan cike da tarin ƙauna ya ce, "Tashi ka yi sallan azahar sannan in sanar maka da labarina." Bayan ya idar da sallan ya jima yana yi wa umminsa addu'a. Bisa ga mamakinsa ga baki ɗaya ji ya yi tunanin gida da danginsa na son Rabuwa da ruhinsa. Cikin gundura da son tunanosu ya dawo gaban tsohon ya zauna tare da cewa, "Bismillah baba." Gyaran murya ya soma da cewa, "Ni sunana Abdul Jabbar, ɗan asalin ƙasar Mali, wanda hasadan 'yan uwa kuma jini na ya baro ni da ƙasata ta haihuwa tun ban wuce ɗan shekaru 22 ba, yanzu kimanin shekaru 40 kenan." Ya yi jim sannan ya ɗora da cewa, "Na shigo Nijeriya ban san kowa ba, a haka na soma rayuwa har na saba da wasu, a nan na koyi Hausa da kuma samun ilimin addini mai tarin yawa. Daga nan sai na bi wasu fatake masu zuwa cirani garin Nijar, a nan ma na zauna da mutanen kirki har su ma na iya haka, kuma nan ma na yi ilimin ma'arifa a gidan wani shehin malami mai tarin karamci, domin har ya ƙaddamar da ni ina yin tafsirin Alƙur'ani a watan azumi. Kwatsam wata rana na shiga kasuwa sai na haɗu da ɗan uwana wanda duk shine sanadin barowa ta ƙasarmu. Duk ya lalace, baya da maraba da mai taɓin hankali. Ban bari ya gani ba, na koma gida. Daren ranar ban yi barcin kirki ba, duk dan ganin da na yi wa ɗan uwana cikin mugun hali. Iya tunanina ban hango dalilin da ya sanya shi faɗawa cikin wannan hali ba, sabida na san na baro sa da tarin dukiya wanda mahaifinmu ya rasu ya bar mana. Ga kuma nawa dukiyan da suka amshe duk suka rabe tsakaninsu, wanda a sanadin hakan ne ya sa na yi fushi na baro su. Washe gari na ɗebo alkhairi na aiki wani yaro ya kai masa, ni kuwa na laɓe don na ƙi bari mu haɗu, amma na saka takarda a cikin saƙon, na yi masa bayanin daga inda saƙon ya fito. Ina hango sa yana ta tambayar yaron, shi kam yaro ya yi tafiyarsa domin da alama bai jin yarensa. Ina komawa gida na tarar da na tattara kayana ba tare da na sanar da kowa ba, na shigo daji sabida zaman maraya ya fice min a rai. Na yada zango a wannan rigar wanda mahaifin Arɗo Jume ke jagoranta. Sun amshe ni hannu bibbiyu inda suka naɗa ni limamin su sabida tarin ilimin addinin da ke gare ni. Na soma rayuwa a rigar cike da kwanciyar hankali, inda suke bani girma nima ina girmama su, ina koyar da su karatun addini tare da yaransu. Da kaina na gina wannan gidan da muke zaune cikinsa, wanda ya zamo abar kallo ga al'ummar rigar, domin na gina sa ne bisa salo mai ban sha'awa da burgewa. Don na gaji sana'ar gini wurin mahaifina, to ginin sai ya zame min abar ƙauna ta hanyar da na tsara mai ɗaukan hankali. Nakan ziyarci birnin Nijar jefi jefi. A nan ne ma na sami labarin rasuwar ɗan uwana a saman titi. Na yi jimami mai tarin yawa, ƙarshe na bisa da addu'ar samun rahama. Ya dubi Abu Sufyan wanda idanuwansa suke lumshe yana sauraron labarin tsohon. Ya Abu Sufyan, wannan shine labarina, kuma ka fice daga kokwanton cewa daga wani jinsi muke. Tashi zaune yayi ya riƙe hannun dattijon ya ce, "Na gamsu baba, amma sai dai ban ji ka ambaci matarka ba da ɗiyoyinka cikin labarinka." Ban taɓa aure ba ya Abu Sufyan, amma dai Maryama ɗiyata ce. Baba, ta ya ka haihu alhalin kai baka taɓa auren ba? Labarin mai tsayi ne, sabida haka ka bar tambayar zuwa wata rana, insha Allah inda rai da rabo zan sanar da kai. Tom, shikenan baba, Allah ya kai mu, amin. Daga haka ya umarci Abu Sufyan da su ɗauro alwala su tafi masallaci don gabatar da sallah ta la'asar, idan an idar sai a ɗaura musu aure da Maryama. Jikinsa a sanyaye Ya yi alwala suka fice zuwa wuro Arɗo Jume, inda a can masallacin take. A saman hayansu ne yake cewa dattijon, "Baffa, mun baro Maryama ita ɗaya, baka gudun wani abu ya same ta bayan fitar mu?" Cak Baffa ya tsaya, sai kuma ya juya da sauri Abu Sufyan ya rufa masa baya. Zaune suka cin mata ta tsirawa ƙofa idanu, ganin su yasa ta miƙe ta faɗa jikin Baffa ta saki kuka tana cewa, "Yunwa nake ji Baffa, ka bani madarar raƙumi don na gaji da shan ta shanu, ita ta fiye zaƙi, na raƙumi kuwa tana ɗauke da ɗanɗano mai gishiri-gishiri." Ya isa haka nan hasken baffanta, ko me kike so tamkar kin same sa ne Maryama, amma yanzu taho mu je gidan Arɗo mu yi sallah, idan mun dawo sai na tatso miki mai ɗumi. Wani tsalle ta doka ta fice a guje ba ko takalmi balle ɗankwali da mayafi. Bayan ta Abu Sufyan ya bi da gudu ya damƙo ta ya zare mata idanu. "Kada in sake na kuma ganinki kina irin waɗannan tsalle-tsallen na rashin natsuwa haka, kada ki sake barin sumarki a waje." Cikin taɓe baki ta amsa, "To Hamma masifa." Murmushi yayi ya janyo ta zuwa cikin gidan. Ta rufe kanta tare da sanya takalmi. Sannan wanda yake ta murmushi ya ce, "Mu tafi ko Baffa?" Ba tare da ya yi magana ba ya wuce gaba suka biyo bayansa. "Baffa yana da kirki Hamma. Ka so shi sosai don zai koya maka karatun Alƙur'ani tare da tarihin annabawa, sahabbai da ma na manyan malamai magada annabawa." Ta ce da shi cikin ɗaga murya. Kallonta yake cike da mamakin wayonta. Yau na ga wacce ta ninka Lil Ayusha salo da wayo. Ikon Allah sai kallo, yanayinta kamar ba a cikin daji take rayuwa ba. Shiga ciki wurin Dada ta baki madarar shanu, kada ki fito sai in ni na aika ki fito. Baffa ya umarce ta sadda suka isa gidan Arɗo. "To Baffa na, abin da ka ce shi za a yi," ta amsa cikin karaɗi. "Madalla ɗiyar albarka, Allah ya raya min ke." "Amin," suka amsa a tare da Abu Sufyan. Bayan idar da sallah al'umman Fulanin dajin suka shaida ɗaurin auren Abu Sufyan da Maryama, lamarin da ya gigita masoya yarinyar wanda sun kai kimanin mutane sama da 10, cikinsu har da yaron Arɗo Jume wanda ake yi wa laƙabi da na Maryama, a yayin da ita kan Maryama ba ta shiri da shi. Lokuta da dama takan ce da Baffa, "Ba na son Hamma Buba, haushi yake bani, fuskarsa ta yi kama da akuyan Dada Asabe." Duk in ta faɗi hakan dariya Baffa yake yi mata, sannan ya kuma yi mata faɗa akan haɗa halittar mutane da ta yi da na dabbobi, amma sam bata fasa faɗar hakan ba duk ta gamu da shi. Buba saurayi ne mai kyau kuma ɗan ƙwalisa, domin kaf garin nan cikin dajin ba wanda ya kai sa iya wanka, amma dai Maryama sam bata ganin kyawun nasa. Arɗo ya aika cikin gidansa aka yi ta fito da fura da nono tare da madarar shanu. A taƙaice dai ɗan ƙwarya-ƙwaryan walima aka haɗa, a inda 'yan adawa ba su aka ba wa auren Maryama ba suka bar wurin cike da jin haushin Abu Sufyan, barin ma da suka gansa ɗan boko kyakkyawa. Shi kan ɗaukansu yake yi marasa kan gado. Ba su baro gidan Arɗo ba sai da aka sallaci isha'i. "Baffa, baka aika an kira maka Maryama ba?" Abu Sufyan ya ce da shi lokaci da ya ga sun nufo hanyar zuwa gida. "Yaron kirki, ai Maryama ta yi barci, sai dai zuwa gobe in mun zo sallar subahi sai mu taho gida da ita." Shiru Abu Sufyan ya yi, ba haka nan kawai Ya ji bai so a ce ta kwana a wani wurin ba alhalin ga gidansu. Yaro na, ba dai har ka soma kishin Maryama ba? Cikin zara idanu yake girgizawa Baffa kai. Murmusawa ya yi, "Yaro na, zuciyarka cike take da alkhairi. Kai kai wallahi madalla da samuwarka a gare mu." Yauwa Baffa, amma wai menene, me yasa baka yi aure ba? Bana da lafiya ne, sannan ni mace bata taɓa burge ni ba. Haka kuma ban taɓa samun wacce ta ce tana so na da aure ba. Rashin lafiya Baffa, kamar ta me? Yaron kirki, da dai mun bar wannan zancen da kai. Na yi shiru Baffa, ya furta cikin kama bakinsa. Madalla da ma'abocin fahimta. Murmushi ya yi cike da jin daɗin yadda dattijon ke ta yabonsa. Garin Katsina Dikko, ɗakin kara. Sai da doctors suka tabbatar da lafiyar Ummi sannan suka fita, su Salima suka shigo duk suka kewaye ta. Cikin murmushi take dubansu, sai ta ware hannayenta duk suka kwanto a jikinta. Lil Ayusha ta ƙanƙame ta tana cewa, "Abba ya ce min za ki haifo min ƙani ko ƙanwa ba da jimawa ba." Shafan kanta ta yi cikin kau da kai gefe domin maganar yarinyar ya sanya ta jin kunya. Cikin dariya su Salima suka haɗa baki wurin faɗan, "Allah ya sauke ki lafiya umminmu." Juya musu baya ta yi, amma cikin ranta ta amsa da amin. Sake ƙyalƙyalewa da dariya suka yi. Salima ta ɗora da, "Allahumma ya sa ‘'yan uku ne, sai a bani ɗaya, Lil Ayusha ɗaya, ɗayan kuma a bawa Yaya Bashir." Kin ci gidanku daughter, Ummi ta furta a hanzarce. Suka sake sanya dariya cike da jin daɗin ganin Ummi ta samu lafiya. Dr. Mahmud ne ya shigo ɗauke da tasa, da alama magani ne a ciki. Cikin farin ciki ya ƙaraso, idanuwansa na kan Ummi, yana cewa, "Well done Hajiya, zama cikin irin wannan yanayin shine mafi kyawu a rayuwarki, don haka ki zamo mai yawan walwala, ki nesanta kanki da duk abin da zai iya jefa ki cikin rashin walwala domin samun ingantuwar lafiya." "Insha Allah doctor, za ta kiyaye," Bashir ya amsa masa. "Very good." Magani ya bata sannan ya kuma jaddada mata muhimmancin samuwar walwala tare da yaƙi da duk tunanin da zai iya taɓa mata zuciya. Bayan fitarsa suka kewaye ta, kowa da labarin da ke son bata na nishaɗi duk don fara bin dokokin likita. Sosai take yi masu dariya, amma a ƙasan zuciyarta ba komai ke damunta ba sai tilon ɗanta Abu Sufyan. Sam sam bata damu da rashin ganin Abba a asibitin ba, balle kuma Umma wacce ta san ko wace ce ita a cikin rayuwar. "Kai, wai ba za ku kira min dadata ba ne?" Ta ce da su hakan cikin jifarsu da hararan wasa. "Oh Ummi, afwan, wallahi manta muka yi duk sabida ganin kin tashi." Bashir ne ke maganan cikin dialing namban Dada. Suna tare da ita har zuwa sadda barci ya ɗauke ta. Bello ne kaɗai ya koma gida tare da Ayusha saboda tana da zuwa school gobe. Bashir da Salima suka kwana da ita cikin ba ta kulawa na musamman. Ta yi ko ta sanya musu albarka. Abba da Umma sun isa gida lafiya, a inda ta yi ta hilatarsa da kissa da kisisina yadda ta katange yin hirar Ummi. Wani kulawa ya ta bashi tamkar wani sabon ango. Hakan kuwa ya taimaka sosai wurin mantawa da halin da ya baro Ummi ciki. Har zuwa sadda suka shiga barci, sabbin lamura ta yi ta yi masa. Wani fili ne mai yalwan bishiyoyi da ciyayi gami da fitar iska mai daɗin shaƙa. Daga nesa ta hango shi cikin shanu da raƙuma yana ta kiwo.
Bayansa wata budurwa ce farasol tana ta yi masa shagwaɓa. Dab da zai isa wurinta wani ƙaton mutum ya bayyana gabansa, hannayensa riƙe da takobi sai walwali take yi tare da kulki. Ban yi maka komi ba, sabida mu ma'abota tsoron Allah ne, sai dai ga waccan matar can, tafi ka yi gunduwa-gunduwa da namanta, ka watsa cikin tsohuwar rijiyar can. Wannan shine irin hukuncin da duniya zai yi ga masu raba mahaifi da ɗa da kuma mai raba mata da mijinta tun kafin su isa lahira, ya yi musu kyakkyawar kyau. Furucin da ta ji Abu Sufyan ya yi wa wannan ƙaton mutumin kenan. Ai kam tamkar walƙiya ya nufo wurinta yana ƙaraji, ya ɗaga kulkin kenan zai rafka mata, ta farka cikin ambaton Abu Sufyan. Ajiyar zuciya ta sauke, duk ta bi ta haɗa zufa. Cikin gwama numfashi take cewa, me hakan kuma ni Barira? Wannan wani irin mafarki ne mai ban tsoro. Baccin dai da Umma bata koma shi ba kenan, dan gani take yi da zarar ta koma za ta ci gaba da mafarkin da ta yi ne. Washe gari da Abba ya tashi sallar subahi bai dawo gida ba, hospital ya zarce, zuciyarsa cike da zargin kansa na yin watsi da Ummi, alhalin ya fi kowa sanin dokokin da aka faɗa a kanta. To alhamdulillah, sai mun haɗu a kashi na gaba.